محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da ya so ya kaddara mana haɗuwa a wannan wuri don tunatar da kawunanmu abin da ya shafe mu, wato al'amarin da ya shafi addinin Musulunci. Bayan gabatar da babban shehin malami na, aka ce kuma wai ni ne zan zo in yi ta'aliki. Tunda na ga takardar abin sai bani dariya, amma dai na gano hikimomin dattawa da jagorori. A lokacin da malam ya gama dirasa na sababin nuzul na Suratul Anfal, sai ya jawo mu ya ce, "To ku zo, na gane zan iya tafiya da ku." Saboda haka ya kwashi kwaranniyar mu iri daban-daban. To kila shi da suka gabar su juna ne da malamin, kila idan abin da aka yi mun dawo gida inda ya ce to a gyara nan, a saita nan, a gyara can. Allah ya mana jagora. Yan uwa, ina sauka sai malam ya ambaci wata kalma wanda ta zauna mun a zuciya, ko da ba ita na yi niyan yin amfani da ita a wannan wuri ba, gaskiya sai na dubi muhimmancin ta ƙwarai da gaske. Shine yin istighfari a ciki, musamman a cikin wannan wata da ke fuskanto mu, watan Ramadan. Malam ya faɗi fa'idojin da ke cikin istighfari iri daban-daban. Yana da kyau ƙila ni ma in ɗan sake dawowa da shi in ba za ku gaji da ni ba, duk da na san gaskiya bayanan da malami ya gamsar ya gamsar, amma dai ta yiwu in ɗan ce mana wani abu. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan dare kaso na ɗayan bisa uku na ƙarshen kowane dare, idan ka kasa dare kashi uku, sai kashi biyu ya wuce kashi ɗaya na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji yakan sauka sama ta kusa, sai ya rinka yi ma kansa kirari. Kirarin da yake yi ma kansa shine: man zallazi yas'alani fa utiyahu. Wane ne yake roƙo, yake da buƙata, yake roƙo na in bashi abin da yake roƙa? Man zallazi yad'uni fa astajaba lahu. Wane ne yake kira na in amsa mishi? Man zallazi yastaghfiru li fa aghfiru lah. Wane ne yayi manya-manyan zunubai da ƙananan zunubai ya zo yake roƙona gafara? Allah ya ce sai in gafarta mishi. Muhallin shahid, ku duba girma da jalala irin ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana yi ma kansa kirari da wasu sunaye tasa a wannan lokaci, don yakan ce ni anal malik, ni ne mai mulki. Duk abin da kake da buƙata ya mallaki abin. Kuma sannan Ubangiji ba mai rowa ba ne, in kana da buƙata zai baka, sai abin da ya kulle ƙofa ya ce ba zai ba kowa ba. Ina fata mun gane. To yana da kyau mu dage, mu mai da hankali da roƙon Allah gafara a wannan wata da za mu shiga, kuma musamman ga wannan lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu tabbas. Malam ya ambata mana hali da al'umma suka shiga ciki. Wasu har sun tasamma ɗebe tsammani cewan anya addu'an nan tana tasiri akan mutanen nan. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mutum ya zama haka, ya gurgunta tunani, ya jahilci Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi kuma ƙa'ida ta addu'a, malam ya gaya mana cewa ba a jarraba Allah, ana tunkaran Allah da yaƙini ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ba jarraba Allah kake yi ba, tabbas kake yi. Zan buga mana misali. An samu wani jagora cikin jagorori a nan jihohin arewa, in ka bi arewa maso kudu kudun nan, a so arewa maso kudu kudu, yana jin ya isa, ya tumbatsa, ya fara yi ma addinin musulunci ta'addanci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya tashi kama shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Junuda rabbuka illa hu. Jirgin da yake takaman ya iya, ita Ubangiji ya sa ta halaka shi. Sai ga gwamna da ran shi, in ya kashi ba ya sauri an wanke mishi ba, zai cinye abin shi. Ko ba a samu wannan ba? Wallahi idan muka tsaya ga addu'a, duk yadda abu yake da girma, wallahi yana iya ba mu tausayi wata rana. Saboda haka yan uwa, mu dage da addu'a, sannan mu yi istighfari. Kamar yadda malam ya faɗa, mun tsinci kanmu cikin wasu irin manya-manyan kurakurai wanda Ubangiji idan ya jarrabe mu mun tsinci kanmu a halin da muke ciki yanzu, ba wani abin mamaki ba ne. Hadisi ya tabbata cikin Sunanin Tirmizi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da suka kai wurin da ko shaidan na tsoron sahabban Annabi. Shaidan tare da kangaren shi wallahi yana tsoron sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wata rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yushaku an tada'a alaikumul umam kama tatada'a al-aklatu ala qaf'atiha. Abin sai ba sahabi tsoro, sai far ya ce, ana hannu akillatin yawma izin ya Rasulullah? Annabi ya ce, bal antum kathir walakinnakum gutha'un ka gutha'u sayl wala yanzi anna Allaha fi qulubi aduwwikum mahafata minkum wala yaqzifanna Allaha fi qulubikum alwahan. Abin ya sake ba sahabin tsoro, ya ce, wa mal wahan ya Rasulullah? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Wannan karka daɗe karka rage na daga cikin abin da ya kawo mu al'umman musulmi kaskanci da walakanci da muke ciki. Ila tunaninmu ya tsaya kawai a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan yana nufin wa'inda ba musulmi ba. Tabbas hadisin ya faru, manufar hadisin ita ce wanda ba musulmi ba. Amma dai akar makallahu, ina jin ulumul Qur'ani ya ce al-i'tibar li umumin lafazi la li khususis sabab. Haka ne wani akar makallahu. Saboda haka wannan hadisin farko da Allah ya jarrabe mu bayan duk mun fada kurakuran da muka fada, mun yi abin duk da muka yi, sai aka zo al'umman musulmi din, wani makocinka ne, wani dan uwanka ne, wani kaza, wani kaza, wani kaza, amma dai alal aƙalla akwai uhuwa islamiyya. Sai aka ce an cire wani a aiki, an cire wani a aiki. Wanda ba aiki yake yi ba yana jin wannan bata shafe shi ba. Wannan musiba ce kubara. Kaga yanzu an fara cin mu ta wani gefe, kamar yadda wancan hadisin ya magana. A ɗan kasuwa yana jin ai wannan bata shafe shi ba, manomi yana jin a haka ya kamata a yi wannan. Ko jajinta mu juna ba ma yi. Ana nan sai a zo kan 'yan kasuwa, su ma sai a yage su ta nan, a rushe rumfunansu, a tara boda, a ƙwace kayansu, a yi kaza, a yi kaza. Manomi yana jin ai haka ya kamata. Ana nan sai barayi suka tara gonaki suka ce kai ma ba za ka noma ba.
Yanzu wa ya rage?
Mai kiwo an kwashe shi.
Mai kiwo aka raba shi da dabbobin, in ya so ya mutu. Kuma har yanzu wasu fa suna jin a'a, in dai bata shafe su ba, to har yanzu dai abin bai dame su. Malam Ahmad Muhammad jiya ya yi wani magana, ya ce wanda ke zaman banza kadai shine bai cikin damuwa a wannan halin da ake ciki. Amma yanzu ma malam ya ce har mai zaman banzan dan maula. Yanzu malam ya gama faɗa, saboda inda zai je a bashi babu, inda zai je a bashi babu. To yana da kyau yan uwa mu gane mun yi kuskure. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora mu a kai shi ya ce mumini da mumini game da tausayin junansu da taimaka ma junansu kamar gangan jiki ne, kamar gangan jiki. Annabi ya ce idan wata gaba a cikin jikin mutum ta yi ciwo, sai gaba ɗayan jiki ya ɗauka da raɗaɗi. Ina fata mun gane wannan. Amma sai muka bar wannan karantarwar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ga mutum ya damu, wai yana jin kai tsaye abin ta shafe shi ne mubasharatan. In ba haka ba, a'a. Gaskiya mun tsinci kanmu cikin ruɗu, cikin damuwa. To amma dai kamar yadda na gaya mana, ga dama nan ta samu. Mu dage, mu yi addu'o'i, mu mai da al'amarinmu ga Allah. Wallahi Allah zai kawo mana gudunmuwa ta inda muka yi zato da inda ba mu yi zato. Amma dai malam ya faɗi sharaɗi ta addu'a dama. Ba a sa ma, ba ka yin ma Allah jarabawa, bari ka gani, a'a. Wallahi kana tunkaran Allah da yaƙini. Kai da kanka in za ka yi amfani da hankali, ko da ba karanta maka nassi ba, ka ga fitintunun da suka girmi wa'inda kake kallo a yanzu, amma ko kuma ka ji a tarihi, amma Ubangiji ya kwaranye ma al'umma ita sakamakon addu'a. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya yaye mana halin da al'ummar musulmi ke ciki. Shekara 5 kenan, duk mai lissafi ya lissafa. Duk shekara idan watan azumi ya yi, sai an jefo ma al'ummar musulmi musiba. Shekara 5 a jere. Kowa ya nazari, in ba mutum bai tuna ba ya tuna. Tun daga shekarar da aka fara screening na farko har zuwa yau, shekara ɗaya ne al'ummar musulmi suka yi azumi cikin dama-dama. Duk shekara akwai musiban da ake jefo musu don su yi azumin cikin tashin hankali. Jiya malam ya karanta hadisi, a Malam Bello Saleh ya faɗa a cikin hadisin shekaran jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai shugaba ya sama ma al'umma sauƙi wurin yin azumi. Amma gashi shekara 5, yadda na gaya mana, shugabanni musiba suke jefo ma al'ummar musulmi. Ana yin azumi cikin tashin hankali shekara 5. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana, ya kawo mana gudunmuwa daga gare shi. Wanda suke da hannu a cikin wannan, Allah ya ganar da su cewa wannan ba ɗabi'a ce irin ta al'ummar musulmi ba. Kuma dole ne mu rinka tunawa cewa ga su malam nan, ga su Malam Ahmad nan, sukan karanta mana ayoyi, mu je masallatai muna karanta mutane ayoyi da hadisai cewa lallai a zaɓi musulmi. Ashe ko lallai ne mu gaya ma al'ummar musulmi abin da ake yin ma al'ummar musulmi a halin yanzu ba musulunci ba ne. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba su iko su gane don su gyara. Idan kuma ba su gyara ba, Allah ka san yadda za ka yi da su, yadda ka yi ma gwamnan can da na gaya muku, yana gwamna yana cin kashin shi ne ci. To Allah ya taimake mu, ya mana gudunmuwa daga gare. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.